Waɗannan yara ƙwaya ɗaya har guda bakwai, kamar yadda kuke ganin su, an sato su ne daga mabambantan gurare, musamman ma jihar Bauchi, wanda ake yin cinikinsu akan ₦450,000 zuwa 500,000 kaiwa da 600,000. Waɗannan yara ƙwaya ɗaiɗai guda bakwai, kamar yadda kuke ganin su, rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta kai ga kama waɗanda ake zargi da satar su, wanda aka sato wasunsu daga jihar Bauchi, aka kuma sauka a jihar Kano da yunƙurin ɗaukar su zuwa jihohin kudu, inda ake gudanar da cinikinsu, inda kamar yadda kuka ji ake siyar da su farashi-farashi, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ta CP Muhammad Hussaini Gumel ya tabbatar. Baya da suka kama waɗannan mutane guda tara, waɗannan da kuke kallo da ake zargi da sato su, su tara wanda suka haɗa maza da mata, an samu tarin waɗannan yara ne a wajensu, da ake yunƙurin tafiya da su zuwa kudu, waɗanda suka sato a wajensu, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar.
Muka yi nasara a Mariri Luxurious Park, inda motoci suke zuwa ƙasar kudu, sai aka ga wani yaro ɗan ƙarami tare da wasu waɗanda suke Ibo ne mata, suna ƙoƙarin su sa shi a mota za a kai shi Lagos. Wannan yaro shekararsa 7, baya jin Ibo, baya jin Turanci, gashi kuma tare da mutanen daga yaren Ibo sai Turanci kawai suke ji, kuma za a sa shi a mota zuwa Lagos. Allah ya ba mu nasara, a muka zo muka bincika, yaro ya ce shi fa daga Bauchi aka ɗauko shi. Ita uwa ta ba mu labari cewa wannan yaro ya je ɗiban ruwa, ta ba shi bokiti, bai da bokitin nan ba, nan aka ɗauke shi. Kaɗan kenan daga cikin.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan, kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa, baya da aka kama waɗannan mutane da ake zargi da sato waɗannan yara. Inda guda daga cikinsu ya tabbatar da cewar an sato shi ne daga jihar Bauchi, aka kuma shigo da shi garin Kano, wanda aka tattara su ake yunƙurin fita da su. Rundunar 'yan sandan dai ta tabbatar da cewar za ta ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma za ta ɗauki mataki na gaba a kansu. Sunana Fahad Kabir Maitata,